Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sani yake cewa ba mu gayyace ki ba, ginin ma dai kar mu gine a ce muna da baƙin hali. Dariya kawai ta yi don sam ba ta fahimci zancen ba. Daidai lokacin Nafisa ta fito, ƙamshin turarenta ne ya fara musu sallama kafin ta iso. Wani wulaƙantaccen kallo ta bi su da shi kafin ta wuce. Da ido Dija ta raka ta. Sashin Kebi ta buɗe ta shiga. Dija ta taɓe baki ta kalli Sani, shi ma hanyar da Nafisan ta wuce yake kallo. Wai ni wannan wace ce a gidan nan? Sani yana dariya ya ce gaskiya kafin ka yi faɗa da mutum ka san shi waye tukun. Kin yi tambaya mai kyau. Ta haɗe fuska, ni na ce maka faɗa zan yi da ita? No, tun da dai kin yi tambaya ki tsaya a baki amsa, ina jin ka. Yauwa, ita dai wannan ɗin sunanta Nafisa. Eh, ina ji ana faɗa. Yauwa, ‘'yar ƙanin mahaifin Kebi ne kuma mai neman aurensa. Zaro ido Dija ta yi sosai tana kallon sa ba ko ƙyaftawa. Har ya sunkuyar da kai ya ɗago tana ci gaba da kallon fuskarsa. Ya dai, ko kina ciki ne? Turo baki ta yi kamar mai shirin yin kuka ta ce Allah ya sawwaƙe. Maganar ne dai ya min wani iri. Dama mace tana neman aure? Eh, ga shi kuma kin gani? Kana nufin ka ce min dama abin da yake kawo ta gidan nan kenan? Eh, tsawon lokaci tana bin shi ya aure ta ya ƙi, amma yanzu ya amince zai aure ta. Nan ya ba ta labari tun farko har zuwa yanzu. Zuba ma ƙofar ido Dija ta yi cike da mamaki mai kashe jiki. Sai surutu Sani yake mata amma ba ta fahimtar komai. Ta ƙura ma ƙofar ido kamar mai son gano wani abun. A ranta kuwa ji take ta tsani Nafisan da ma duk wata mace mai hali irin nata. Ita kam tana ci baya ne, mace ta bari namiji ya fahimci wai tana son ta. Ta ja dogon tsaki. Ganin ba ta cikin nutsuwanta ne ya sa ya sallame ta ya tafi. Tsawon lokaci tana tsaye a wajen tana abu ɗaya. Cikin rashin ƙarfin gwiwa ta shige cikin ɗakin. Cikin rashin ƙarfin gwiwa ta shige ɗakin Iya. A lokacin Iya tana riƙe da Ƙur'ani da ƙaton glass a idonta, wanda yake ƙara mata ƙarfin ganin rubutu. Daga dukkan alamu ta idar da sallar walaha ne. Kan gadonta ta haye, jifa-jifa kuma tana leƙa ɗakin ta windo ko za ta ga Nafisan ta fito, amma shiru. A ranta kuwa tuni ta ba su wani matsayi na daban, don haka ta tashi zaune tana leƙe tana ɗan mita a ranta. Guntun tsaki ta ja ba tare da ta san ya fito ba ta ce ashe ma 'yar iska ce kike yi ma mutane kallon banza. Tana shirin sake labulen kenan ta hango su sun fito a jere, kowannensu fuskarsa ɗauke da murmushi. Nasiba tana magana shi kuma gogon murmushi kawai yake yi kansa a ƙasa. Da alama wanka ya yi, yana sanye da jallabiya cotton mai guntu, hannu ruwan ƙasa, kansa sai ƙyalli yake yi. Wani dogon tsaki ta ja ta sake labulen ta koma ta kwanta. Tana kallon silin ta ji sallamarsu, da sauri ta gyara rufen gyalenta ta juya musu baya. Fuskar shi ɗauke da murmushi mai cike da farin ciki ya zauna a gaban Iya yana fuskantar ta. Rufe Ƙur'anin ta yi ta ajiye a gefe gami da zare glass ɗin idonta tana kallon shi tana murmushin farin ciki. Hoton ɗanta ne ya dawo mata sak, Kabir yake kama da mahaifinsa. Tsohuwa, irin wannan kallon fa. Ko kin zaci malam ne ya dawo? Kai ka ma isa ka kamo ƙafan malam? Wa ya ce maka kallon ka nake yi? Ok, to bari in koma inda na fito. Ya faɗa yana ƙoƙarin tashi. Caraf Iya ta kamo ƙafansa tana dariya, yi haƙuri mai gidana na kaina. Ai yanzu kai ne sanyin idona. Muhammad Kabir, kai ka maye gurbin mahaifinka a guna, ka maye gurbin kakanka Malam. Muhammadu Kabiru Muhammad mai suna da yawa. Muhammad, sunanka ya fi ƙarfin arne. Barka da ganina, barka da nasara Kabir. Ta ajiye magana a raunane. Murmushi Kabir yake ta yi cikin tausayin kakar tashi ya kamo hannunta, irin wannan kirari haka Iya, tukuicinki umara insha Allahu, da ke za mu umarar nan. Kai na samu tukuici mafi girma, Allah ya yi maka albarka ya baka mace ta gari da zuri'a mai albarka. Nafisa, maza kira min uwarku in mata albishir wannan abin farin ciki. Kwanan da na dawo gashi zan kuma komawa. Ta faɗa tana sharar ƙwalla tana kallon Nafisa da take ɗan shan ƙamshi. Ga ni nan ma Iya, tun daga kicin nake jiyo addu'arki. Me ke faruwa ne? Ke dai zauna ki ji Fatima. Kabiru zai maida ni umara. Mami ta zauna tana dariya, ai wannan dolensa ne ma Iya.
Tun ba yau ba yake sa ki ki taho, wai kin zo tarbarsa sai ki zo ki ƙi dawowa. Kabir ya gyara zama yana kallon Mami ya ce, to Mami, wai me take yi a Maiduguri? Wallahi ni so nake ta dawo nan mu zauna. Na sha kiranta a waya ina roƙon da tsohuwar nan fir ta ƙi. Please Mami, ki sa baki. Ya ƙarasa maganar da sigar roƙo. Tun kafin Mami ta yi magana Iya ta ce, ai na gaya maka ka bari sai ka yi aure tukun, sai in koma gidanka in ringa ɗauke wa matarka kewa. Ok, shi kenan. Yanzun dai ba za ki koma ba, sai ki jira in na yi auren sai mu koma gidan gaba ɗaya. To yaushe ne auren naka? Ya sunkuyar da kai yana susa ƙeya, ki tambayi Mami, ita ce za ta min auren. Iya, rabu da shi kawai, wai yana ba'a ne amma abin zai tabbata very soon. Shi da abokinsa sun kasa tsayar da hankalinsu su fitar da mata su yi aure. Shi abokin yanzu auren dole za a masa kwanan nan. Iya ta ce shi ma ai da kun bi nawa tuntuni da hakan kuka masa. Amma yanzu ma bata ɓaci ba, sai a haɗa da na Habibin kawai. Yauwa Iya, haka ma za a yi. In dai yana son ki dawo ɗin. Mami ta faɗa a taƙaice, nan suka fara magana akan maganar auren nasa. Kabir dai kansa yana sunkuye yana duba message ɗinsa na email. Sallar azahar da aka kira ne ya ɗaga shi ya tafi masallaci. Ba shi ya dawo ba sai da aka idar da sallar isha'i, yana can yana fama da jama'a kala-kala wa'inda Mami take masa ne ya sa ya shigo, shi da Habib da Na'im da Sani. Mami tana zaune a kan kujera. Yana shigowa bai yarda sun haɗa ido da Mamin ba, kai tsaye ya wuce dining don ya san kiran kenan. Su ma suka ƙarasa suka gaida ta sannan suka haye dining ɗin. Kwanan Kabir 3 da dawowa, Dija bata taɓa yarda sun zauna inuwa ɗaya ba. Duk yadda Mami ta so su dinga cin abinci a tare ta ware kanta. Don haka kawai take jin wani haushinsa shi da Nafisa. A hankali ta lura Nafisa irin matan nan ne marasa kamun kai. La'akari da ta yi da irin manne masa da take yi, ga shi sam bata san girma ba. Ga shi sam bata san girmama na gaba da ita ba. Don ko zuwa gaida Iya ba ta yi, in ka ganta a ɗakin Iya to ta bi kebi ne. Ita ma Iyan tunda ta lura da halinta ta ɗibe ta ta watsar. A cewarta barewa ba ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe.
Ita ma Iyar tunda ta lura da halinta ta ɗebe ta ta watsar. A cewarta barewa ba ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe. Ko yau ma tana hango su daga kicin tana aiki suna karyawa. Ƙoƙarin ba shi abinci a baki take yi, shi kuma yana kaucewa. Ƙasa-ƙasa yake kallon Mami da ta yi kamar ba ta san da zuwansu a gun ba. A ƙasa ranta kuwa mamakin halin da Nafisan ta koyo take yi. Dan dai tuntuni ta san irin son da take yi ma Kabir, amma dai bai rufe mata ido har haka ba. Gudu-gudu Kabir ya kammala ya miƙe don so yake yau ya leƙa wajen aiki. Mami, bari in je to, Allah ya kare. Nafisa ta tashi ita ma tana yi ma Mami sallama wai za ta gidansu sai da yamma ta dawo. Khadija, Mami ta rafka mata kira. Daga kicin ɗin ta fito tana amsawa, ga ni Mami. Mami ta jefe ta da harara. Ai sai ki zo ki shirya tunda dodon naki ya fita. Ta ɗan maraice fuska, Mami fa na ƙoshi ne, okay. Mun fara sa'insa ne ban sani ba. Jawo kujera ta yi ta zauna ta ɗibi chips ta fara ci. Mami ta kalle ta. Wai meye tsakaninki da Kabir ne? Tun da ya dawo na ga kin canza, kullum kina kicin. Da kin ga za mu ci abinci sai ki tsiri wani aikin. Turo bakinta ta yi tana yatsuna fuska, Mami wallahi ni haka kawai na tsani 'yan iska. Shi yasa ba na son ganinsa shi da wannan 'yan rainin hankalin. Zaro ido Mami ta yi gami da riƙe haɓa. 'Yan iska fa kika ce Khadija. Iskancin me suke yi? Haɗiye dankalin bakinta ta yi ta kurɓi tea tana kallon Mami alamun za ta yi magana mai mahimmanci. Wallahi Mami iskanci suke yi. Ba ki gani ba har da ido suna yi? Ina yawan leƙa su ta window har maganar iskanci suna yi. Rannan ma ina ji tana ce masa wai kowane numfashinta da sonsa take yi, shi kuma ya ce mata wai shi har mafarkin ranar aurensu ya yi yana ta ɗoki. Har an taru za a ɗaura sai kuma aka fasa aka ɗaura masa wata yarinya da bai san ta ba. Kin san meye Mami? Mami da har yanzu take riƙe da haɓa ta girgiza kai. Dija ta haɗiye yawu cike da takaici, alamu abin ya ba ta haushi sosai ta ce, sokuwar kawai sai ta fashe da kuka, ta kama sambatu. Dija ta maƙale murya ta dafe kanta tana koyon yadda ta ga Nafisan ta yi. Cikin muryar kuka, wayyo my love, ban ji daɗin wannan mafarkin naka ba. Wallahi da zai tabbata ko wace ce sai na ga ƙarshenta. Ina mai tabbatar maka zan iya kashe ko ma 'yar uban waye. Duk wanda ubanta ya sakacin aura mata kai, wallahi ya yi bankwana da 'yarsa sai a lahira su haɗu. Dan sai na ga bayanta. Kawai sai ya ciro handkerchief ya miƙa mata.
Cikin muryar 'yan iska yake mata magana, ni dai ban ji ba. Daga nan na sauka a gun na bar su. Oh ni Fatima Khadija, har akwai wani muryar 'yan iska ne? Eh akwai mami, dan dai ban iya ba ne da na miki kin ji. In sun sake yi zan koya sai in zo in miki. Shi ne ma yake yawan yin irin muryar. Kuma ranar nan ma na gan su a ƙofar fat ɗinsa suna son su yi irin iskancin abin da su Salama suke yi a garinmu ita da mijinta. Saura ƙiris su yi sai ya matsa ba su yi ba. Mami da ta yi mutuwar zaune ta ce yaya ne iskancin, gwada min in gani. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi tana jin kunyar faɗa. Sai kuma ta tuna dama tana so ta tona musu asiri. Idonta a rufe ta rungumo hannunta a ƙirjinta ta ce haka. Mami ta jinjina kai a ranta tana tunanin yarinta irin na Dija. Ta yi tunanin yanzu ta daina, ashe dai bai zo ba ne kawai. Wai rungumar juna kika ga sun yi? Eh, amma dai ya matsa da baya ba su yi ba, amma wallahi sauran kaɗan su yi. Ina ga ma hala sun taɓa yi. Mami ta sauke ajiyar zuciya, ki bar su zan yi maganin su. Aure za a musu kwanan nan. Ko an musu auren ma iskancinsu za su ci gaba da yi mami. Wallahi sam Nafisan nan ba ta da kunya. Ta faɗa tana ɗaure fuska. Haka ne, amma dai ki dinga amfani da abin da idonki ya gani. Zargi ba kyau Khadija. Ki daina zargin sa sannan ki dinga gaishe shi. Kina girmama shi, yana da matsayi mai girma a wajenki. Ta yatsuna fuska ta ce a wajena kuma mami? A wajen Nafisa dai. Ni wallahi ba na son gaishe shi. Na fa san likita yana da jin kai da kallon banza. Mami ta ɗan yi murmushi, to ai umarni na za ki bi Khadija ba halinsa ba. Za ta kuma magana mami ta katse ta. Gama karyawarki Khadija, ki je yau ke za ki mana abincin rana. Mami ina so in je gidan uncle. Kwana 2 Sauda bata zo ba. To je ki in kin gama sai ki je, amma ba kwana za ki yi ba. A ɗaukance ta tashi ta shiga kicin. Sai misalin ƙarfe 1 ta gama ta shirya komai a dining ta shiga wanka, tana fitowa ta yi sallah. Doguwar rigar shadda dark pink ta sa wanda ya sha aiki da blue zare. Ta yi rolling da blue mayafi, fuskar ta ba wani kwalliya mai yawa. Daga powder sai kwalli da ta tsirara a idonta sai pink jan-baki da ta sa. Ta saka flat shoe blue da jakansa sai ta manne idonta da glass mai farin kwalba, hannunsa pink. Agogonta ma fatansa pink, best colour ɗinta kenan. Ita kanta sake baki tai tana kallon kanta a madubi, don sam bata san tana da kyau haka ba. Turare ta fesa mai sanyin ƙamshi ta ɗauki wayarta ta fito. Ya yi daidai da shigowar Kabir. Taraf idonsa ya sauka a kan Nadija. Da sauri ya ɗauke idonsa ya nufi gurin Mami da take kan dining tana jiran fitowar Dija. Komawa ɗaki ta yi kamar mai neman wani abu, can kuma ta fito ta matso. Mami a hankali ta ce na tafi. Mami ta jawo kujerar da yake kusa da Kabir ta tura mata. Zauna ki ci abinci tukun, in ba haka ba ki fasa fita. Ba don ta zo ba ta ɗauki plate ta ɗiba ta tsiyaye juice ta fara tsakurar abincin. Cikin mutuwar jiki Kabir yake cin abincin yana satar kallon yatsunta da suka sha jan lalle mai kyau. A ransa yana son sanin wai wannan ɗin wace ce. A tunaninsa Iya ce ta zo da ita. Can dai zuciyarsa ta kwaɓe shi, don haka ya nutsu ya maida hankalinsa ga abincinsa. Wayarsa ta fara ruri. My lovely wife, sunan da ya bayyana a kan screen ɗin kenan. Dija da ta ɗauki cup ɗin juice za ta kai bakinta ta ɗan leƙa wayar. Daidai lokacin kuma ta kafa cup ɗin a bakinta. Wani irin tari ne ya sarƙe ta. Juice ɗin da ta kurɓa ya watsu a kan fatarsa. Na hannunta da yake ɓari kuma ya zube masa a hannun riga. A ɗan zafafe ya ɗago yana sauke idonsa a kan fuskarta. Cak idonsa ya tsaya a kan fuskarta. Ji ya yi kamar mafarki yake yi. Tabbas saboda tsabar iya shegen da yarinyar ta yi masa lokacin da yake gidansu, shi ya sa yake yawan mafarkinta a barci. Amma ba a irin haka yake ganinta ba. Sannan bai taɓa ganinta a ido biyu ba, sai dai ya yi tunaninta a ransa. Kau da kansa ya yi gefe ya kalli Mami da ta kafe shi da ido, sai kuma ya sunkuyar da kansa yana jin yadda tarinta yake ƙaruwa. Nan wayar ta sake ɗaukar ruri. Juya wayan a hannunsa ya shiga yi, mamaki biyu a zuciyarsa. Na farko Khadija, yaushe ta zo gidansu, me ya kawo ta? A ɗayan ɓangaren kuma yana al'ajabin sunan da ya fito a kan wayarsa. A saninsa ba wata mace da ta samu wannan matsayin a wurinsa. Yaushe aka sa masa suna? Sorry, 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 Khadija. Kalmar da Mami take faɗa ne ya dawo da shi gurin. Sake kallon ta yi a lokacin tarin ya ɗan tsagaita tana ta gyaran murya saboda yanayin da take ji cikin maƙogwaronta. Ɗagowar da za ta yi ne suka sake haɗa ido, saurin janye idonta ta yi. Nan wani tarin ya kuma tasowa.
A hankali take buga ƙirjinta, sai kuma ta miƙe da sauri ta nufi ɗakinta ta shiga bayan gida. Mai da kansa ya ci gaba da juya spoon ɗin hannunsa a cikin abincin, kunnuwansa suna jiyo masa irin tarin da take yi. Dogon tsaki ya ja ya kalli Mami da take masa wani kallon da ya kasa bambance na me. Miƙewa ya yi, "Mami, wannan stupid girl ɗin nan ne ko?" Kallonsa kawai take yi ba tare da ta ce komai ba. Ya ɗan yatsuna fuska, tana da matsalar heart, shi ne take irin wannan tarin? Ko da yake, na jima da ajiye ta a ajin mahaukata first class. Miƙewa Mami ta yi ta wuce shi ba tare da ta kalle shi ko ta ce wani abun ba. Ɗakin Dija ta shiga ta tura ƙofar toilet ɗin ta shiga. A lokacin ta samu ta ɗan yi amai, tarin ya faɗa mata. "Sannu Khadija," Mami ta faɗa tana kunna ruwa ta wanke mata baki. Ta riƙo ta suka fito ta zaunar da ita a bakin gado. Tsaban ta galabaita ko zaman ma kasa yi tai, sai Mami ne ta riƙe ta, ta rasa me za ta yi. Lambar Kabir ta lalumo a wayarta. Yana ɗauka cikin faɗa ta ce, "To ai sai ka zo ka duba ta tunda dama kai ne likitanta." Ba ta jira cewarsa ba ta kashe wayan. Bai ɓata lokaci ba ya turo ƙofar ya shigo. Kansa a ƙasa ya ce, "Mami, kina da baƙi suna jiran ki a falo." "Tom, sai ka zo ka riƙe ta, ina zuwa." Ji ya yi abin ya masa bambara-kwai amma ba yanda ya iya. Ya iso hannunsa na ɓari ya riƙe ta. Harara Mami ta bi shi da shi har ta fita. A falo ta tarar da baƙinta su uku ne. Maman Habib ce sai ɗayan dattijuwar daga ka ganta ka ga kamilar mace mai dattako. Sai kuma wata 'yar matashiya ta zauna suka gaisa cikin kulawa. Maman Habib ce ta fara magana. "Mominsu, mun zo miki da wani magana ne mai matuƙar mahimmanci. Kin tuna da yarinyar nan Aliya wacce na tura su Kabir wajenta?" "Eh, na san ta," Mami ta faɗa a gajarce. "Yawwa, to wannan kakarta ce, kin gane ta ran da muka je gidan da daddare, a ɗakinta muka sauka." Cikin damuwa Mami ta ce, "Na tuna. Yawwa, na rako ta wajenki ne." Mami ta gyara zama tana fuskantar dattijuwar. Sai da ta yi gyaran murya ta ce, "Dama na zo ne akan maganar da muka yi na auren yaran nan. Kin san mu mutanen da da son cika alƙawari ba kamar ku ba. Tun da muka yi magana an hana ta sauraron kowa. Dama akwai wani yaro da yake neman aurenta. To ba shi da aikin yi, shi kuma ya matsa. Da mahaifinta ya ga suna son junansu shi ne ya ce zai ba shi aurenta ko bai kawo komai ba. Amma ya je ya nemo sadaki. To yaron irin mutanen nan ne masu tsatstsauran ra'ayi. Fir ya ƙi, wai a bar shi zai yi komai da kansa, ba ya son ta raina shi. In taƙaice miki, yanzu dai har abin yana neman ya haifar da fitina a tsakanin iyaye. Shi ne mahaifinta ya turo ni wajenki ya ce kawai ku zo a satin nan da za mu shiga a yi auren, ba sai an kawo komai ba. Burinmu kawai a kau da zancen wancan ɗin. Wani irin zufa ne ya keto ma Mami, don ita tun da ta ga Kabir ya ƙi Nafisa ne ya ba ta zaɓi kan cewa ta zaɓa mishi da kanta. Shi ya sa ta je kan maganar Aliya, saboda ta yi tunani in ta matsa mishi a kan Nafisan za a iya samun matsala. Abin zai shafi zumunci. "Ya dai na ga kamar kin shiga ruɗu?" Dattijuwar ta tambaya. Mami ta nisa nan ta kora mata bayani kan cewa yanzu tunda ya dawo ya ce zai auri Nafisa. Dattijuwar ta yi dariya, "In dai wannan ne, ranar Juma'a mai zuwa ku zo ku karɓa ma Kabir auren Aliya. In ya so duk lokacin da ya shirya wajen zamanta sai ya zo ya ɗauki matarsa. Ai Kabir mijin mata huɗu ne. Sannan duk lokacin da ya shirya sai ya auri ita 'yar uwar tashi, bayan ta ma ai yana da sararin ƙara wasu biyun." "Haka ne Hajiya, mun gode da wannan karamcin, Allah ya ƙara girma. Insha Allahu ku jiraye mu a wannan rana. Kakar shi tana ɗaki, mu je sai ku gaisa." Tana tafe suna bin ta a baya har ɗakin Iya. Sai da Mami ta warware ma Iya komai sannan ta ba su wuri don su tattauna yanda abin zai kasance kamar yadda Iyan ta buƙata. A falo ta bar su Maman Habib ta shiga ɗakin Dija don duba wainar da ake toyawa. A ƙofar ɗakin ta tarar da shi sai share gumi yake yi a goshinsa kamar wanda ya yi dambe ko tsere. Idonsa sun kaɗa sun yi jazir. "Lafiya kuwa?" Mamin ta tambaye shi. Ɗan taɓe fuska ya, "Lafiya Mami, jira na ake yi, ina da baƙo a fat ɗina." "Tom, ka ba ta magani ne?" "Mm, zan turo muku da shi Mami. Ina ga ma kaman ba ciwon ta ba ne don na ga ta yi amai." Daga haka ya wuce don dama Allah Allah yake ya wuce. Yana ga kaman Mamin ta ɗago halin da yake ciki. A zaune ta samu Dija ta jingina bayanta da gado, daga ita sai towel, don tana gama aman ta faɗa bayi ta yi wanka. Sam ta manta da wani Kabir da aka ba shi jiranta. Har sai da ta zauna ta ji ya ja dogon tsaki ya tashi ya fita. Sannu Maman ta mata ganin ta dawo hayyacinta.
Bari in zo Khadija, ta faɗa sannan ta koma gun baƙinta. A falon ta same su dukansu sai zabga godiya kakan Aliya take ma Iya. Da alamu sun yi magana mai ƙarfi sosai. Har jikin mota Mami ta musu rakiya. A falo ta dawo ta samu Khadija sanye da riga da siket na atamfa. Wannan karan hijabi ne a jikinta. A gefenta mamun ta zauna ta ɗan shafi kumatunta. Khadija, ki haƙura da zuwa gidan uncle ɗinkin nan. Bari in kira miki Sauda ta zo. Ke da ma ba son hayaniya kike yi ba, ba zaman gidan za ki iya ba don na san yanzu baƙinsu na nesa sun fara zuwa. Ga shi ba daɗi kike ji ba. Kwantawa Dija ta yi a cinyarta, ayya mami na warke fa. Dama wallahi juice ɗin ne ya wuce ta layin abinci. Mami ta saki dariya, to yanzu ya dawo layinsa kenan. Ki haƙura da fitar nan Khadija, mun yi waya da wata mai gyaran jiki za ta zo ta fara miki gyaran jiki kafin lokacin bikin su Sauda. Ina son ki fito sosai a matsayinki na wacce ta zaɓe ki a babbar ƙawa, ko ba kya so? Sam Dija ba ta son musu ma Mami, shi ya sa kawai ta ce ina so Mami. Yawwa yanzu za ta iso ku fara. To bari in je wajen waccan tsohuwan kafin ta zo. Wajen la'asar mai gyaran jiki ta Tsawon sati guda ana yi ma Dija gyaran da ita kam sam ba ta san ma'ana ko amfaninsa ba. Hasali ma gani take an yi mugun takura mata. Fitowarta daga wanka kenan tana shafa mai ta ji sallama. Nan ta ba da izinin shigowa. Wurgi ta da kwalbar man ta zo ta rungume Jamila tana murna a bakin gado ta mata masauki. Tana dariya, Jami idonki kenan. Ta zura hijabi a jikinta sannan ta fita samo mata abin motsa baki. Jerin akwatuna ta yi tozali da shi a falo. Kallo ta bi su da shi sannan ta kai dubanta ga mutanen falon. Mutum na farko da ta fara tozali da shi Alhaji Ya'u ne zaune gefensa Abban Habib ne da Uncle. Sai Mami da wasu mata biyu da bata san su ba. Da alama su ne za su kai kayan aure. Dam ta ji wani furucin da ya fito a bakin Abban Habib. Ba yau aka saba yin aure mata biyu lokaci ɗaya ba. Ke dai matsalar shi ne rashin sanar da shi da aka yi. Bai kamata a yi ma namiji irin wannan auren ba. Da kin sanar da shi na tabbata ba za a samu matsala daga Kabir ba. Dan Kabir yaro ne mai ladabi. Yanzu shi a zatonsa matarsa ɗaya ce. Gaskiya wannan shi ne rashin adalcin da aka masa. Sai dai mu yi fata Allah ya sanya alkhairi. Cikin ɓacin rai Alhaji Ya'u ya ce, kai dai ɗa ne in ka haife shi baka isa da shi ba. Amma in ba haka ba, ai da duk hakan bata kasance ba. Sai dai ina son in roƙe ki Fatima ki bar ni da Nafisa. Ni na san ta hanyar da zan bi in sanar da ita wannan magana. Dan na san son da take yi ma Kabir in ta samu wannan labari zuciyarta zai iya bugawa. Ita kenan mini ƙwaya ɗaya a duniya. In haka ta faru ni aka cuta. Na bar ku lafiya, daga haka ya tashi ya fice. Jikinta sai ɓari yake yi ta ƙarasa ta duƙa ta gaishe su sannan ta ɗauki abin da ta fito ɗauka ta bar wajen. Jamila, na kai sati ina neman wayarki baya shiga. Dija ta faɗa cikin sanyi lokacin tana ajiye drinks da ta kawo mata. Ke dai bari, wallahi wayan ce ta samu matsala. Ke tare da mutumin ki fa muka zo amma ya koma. Ya dai matsa ne sai da ya ga gidanku wai kina ta masa wasa da hankali. Murmushin ƙarfin hali Dija ta yi jikinta ba ƙarfi sam bata san me yake damunta ba. Yanzu yanzun nan ta ji ta haka. Khadija, wai wannan duk hutun da aka yi ne haka kin ganki kuwa? Jamila ta faɗa tana ƙare mata kallo. Jikinki ya yi wani fresh kaman ka taɓa jini ya fito, sai wani shining kike yi ga wani ƙamshi da ke fita a jikinki na daban. Kai Jami, ke ma baki ga yadda kika canza ba? Wallahi kin yi ƙiba da yawa, kin yi haske. Ta faɗa a taƙaice don ba ta son zancen ya ja da yawa saboda yanayin da take jin ta. Jamila ta ƙyalƙyale da dariya, kai Khadija ba ki da dama, zauna in miki kwalliya a kan hanya nake. Ba musu Dija ta zauna Jamila ta rera mata kwalliya. Tsayawa kallon fuskar da ta yi a miro sai kuma ta kwashe da dariya. Kin san Allah Jami da aljana na yi kama ni kam ba zan iya fita ba. Ke kin ganki ko yadda kika yi kyau? Wallahi ko amarya sai haka. Ni kam zan tafi, zo ki raka ni. Riga da wando na Pakistan ta saka yellow, ba ƙaramin karɓar ta kayan suka yi ba. Gyalensa ta yafa ta saka takalminta flat shi ma yellow suka fito. Wannan karon kam a falo ta samu Mami ita kaɗanta kuma bata ga akwatunan nan ba. Jamila ta yi ma Mami sallama. Har sun juya Mami ta ce Khadija yaki. Ɗaki ta wuce ta fito mata da ledan kayan cosmetics suka fita. Daga ɗan can nesa dab da gate ta hango Kebi da Nafisa.
Shi yana zaune a kan farin kujerar roba, sanye yake da blue jeans da t-shirt yellow da hula facing cap shi ma yellow. Nafisa kuma tana tsaye dab da shi kamar za ta faɗa kansa. Shadda ne a jikinta ruwan ƙasa da ya sha aiki daga sama har ƙasa. Ta sha lalle, da ka ganta ka san tana cikin farin ciki ba kaɗan ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.